بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya halicce mu, ya rayar da mu cikin addinin musulunci, kuma ya kama lokacin karatunmu na tafsiri a wannan masallaci na Alamin Islamic Foundation. A yau muna ranar 11 ga watan Ramadan, shekara 1446 ga hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 11 ga watan uku 2020 da wato biyar. Muna cikin suratul Baqara, za mu tashi kan faɗin Allah subhana ya ai innal ladina amanu ko na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
Allahu jallar qudratuhu yana cewa innal ladina amanu, lalle waɗanda suka yi imani da kadaituwan Allah da manzancin manzo sallallahu alaihi wasallam, wa amilu salihati, kuma suka yi aiki ingantaccen aiki wanda yake ɗauke da tauhidi da kuma kwaikwayon manzo sallallahu alaihi wasallam, tare da kuma yin aikin saboda neman yardan Allah, wa aqamus salata, kuma suka tsaye da sallolinsu, suna sallah akan lokuta kamar yadda Allah madaukake ya shimfiɗa, ba a lokacin da su suka so su yi sallah ba. Wa atau zakata, kuma suna ba da zakka a dukiyoyinsu ga waɗanda Allah ya ce wato su bayar. Asnaf ɗin nan guda takwas da Allah ya ce a ba su zakka, su suke baiwa, ba su suke sarrafa zakkan yadda suka ga dama ba. Allah ya ce lahum ajruhum inda rabbihim, akwai gare su sakayyar abin da suka aikata na ayyukan alkhairi ɗin nan a wajen ubangijinsu Allah subhanahu wa ta'ala. Wala khawfun alaihim, irin waɗannan mutane babu tsoro tare da su zuwa wani abin da za su tsorata a gaba. Wala hum yahzanun, kuma ba sa wato samun bakin ciki na barin waɗanda suke bari a baya. Sun san cewa duk abin da suka bari a baya Allah shi ke jibintar lamarin bayansa. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da kadaituwan Allah da manzancin manzo sallallahu alaihi wasallam, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Bayan an kira ku da sunan masu imani, sai Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ma'ana ku dawwama akan tsoron Allah, sannan ku yi abin da tsoron ku na Allah din zai karu. Yana daga abin da zai ƙara wa mutum tsoron Allah ilimi na sanin Allah ɗin. Ka karanta tauhidi cikakke, ka san Allah da sunayensa da siffofinsa da ayyukansa da ƙuduransa da iradansa, wannan zai ƙara maka imani. Kai nazari cikin halittun Allah, irin yadda Allah yake tsara rayuwar halittunsa na nesa da kusa da manya da ƙanana, ba wanda yake fita daga kulawan Allah. Wayannan za su nuna maka cewa eh, Allah yana da iko kuma shi abin tsoro ne. Sannan kuma wazaru ma baqiya min riba, ku bar abin da ya wanzu daga riba, abin da ya rage. Da kuna ba da kuɗin ruwa kuna karɓa, kuna ba da kuɗin ruwa kuna karɓa.
To shikenan yanzu kun tuba daga karɓan ruwan. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha ba, faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha, wanda wa'azi daga ubangijinsa ya zo masa sai ya hanu, Allah ya ce falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Anan kuma ya ce wa zaru ma baqiya min riba, ku bar abin da ya rage na riba ɗin nan. Yayin da mutum zai karɓi kuɗinsa, ya karɓi uwar kuɗinsa, kar ya karɓi wannan ruwan, kar ya ce ai an riga an yi agreement. Da sauran mutane zai yiwu, amma da banki ba zai yiwu ba. Ko kuwa yanzu mutum yana ba mai bayarwa ba, mai bayarwa zai ce na yafi, amma wanda yake karɓan kuɗin ruwa daga banki ana ƙara masa yana biya. Ran da ya yi wa'azi ya ce to ya tuba daga yau ba zai karɓi bashi da ruwa a banki ba, me zai faru? Zai ce bari ya mayar musu da uwar kuɗin ba ruwa ne? Haka ba abin da za su yarda ba ne. Saboda haka dole ka ba da ruwan tare da ka tuba ɗin, kuma dole sai ka ba da kuɗin ruwan, sai ka sauke bashin sunan ya ƙare, sannan a ce ka tubanka ta yi, ko kuma nan gaba ba za ka yi ta'amuli da wannan ba. Kaga wannan ma yana daga cikin musibar, ka tuba ma baka tsira ba. Me kake tsammani in baka tuba ba ka mutu, ruwan yana tafiya kai kuma kana cikin kabarinka. Allah shi kiyaye. Wa dharu ma baqiya min riba, ku bar abin da ya wanzu daga riba din in kuntum mu'minin, in kuna masu imani. Wasu ka ce wannan ayar ta sauka ne akan Abbas dan Abdul Muttalib da wani mutum daga cikin wato Bani Mughira, wanda sun kasance suna tarayya a jahiliya wajen ba da kuɗin ruwa. Yayin da wato wasu mutane daga Thaqif suka musulunta, akwai dukiyoyinsu akan wayancan, suka nemi a ba su, sai Allah ya saukare ta, ku bar abin nan, ku bar abin da ya wanzu na riba ɗin nan, wanda kun ci na bayan ma ai ba a ce ku amayar ba, da kuna yi. Fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadlimuna wa la tuzlamun. To saboda haka ku bar abin da ya wanzu in kuntum mu'minina, ga sharadi, sai fa in kuna masu imani. Mai imani ne kadai zai ce na tsoraci Allah, daga yau ba zan ci kuɗin riba ba, wannan da za a kawo ma na yafe, ba na so saboda datti ne. Sai mai tsoron Allah zai faɗi haka. Amma wanda tsoron Allahnsa bai kai ba zai ce to zan tuba, ko ya ce na tuba amma na gaban ne na tuba, yanzu dai a kawo min kayana. Akwai masu yin haka. To alamar kenan imaninsa ko tsoron Allahnsa bai inganta ba. Shi yasa Allah ya ce in kuntum mu'minina, idan kuna masu imani ne to lalle ne ku kiyaye, kamar yadda wato magabata suka kiyaye da lokacin da suka ji umarnin Allah na ku bar kaza, take suka bari. To wannan shi zai ƙara mutum imani da tsoron Allah, da kuma Allah ya albarkaci rayuwarsa da abin da mai bashi ne. Fa in lam taf'alu, idan har ba ku aikata ma umirtu bihi, abin da aka umarce ku na tsoron Allah da barin ma baƙi minar riba din ba, to fa'dhanu, to ku jifa. Al-idan a nan wato kamar ana sanar da su, ana shela. Wasu kuma suka ce al-idan min al-udhun bi ma'ana istima', ma'ana ku sa kunne ku ji ga bayani. Bayani shine bi harbin min Allah wa rasuli, yaƙi zai zo muku daga Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas yake cewa yuqalu li akili riba yawm al-qiyamati khudh silahaka lil harb. Za a ce wa mai cin dukiyar riba dan tashin kiyama, ka ɗauki makaminka don yaƙin, wato yaƙin Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Waye zai iya yakan Allah da manzo? Ba wanda zai iya. Saboda haka mai cin riba, kaji Allah ya ce maka in baka daina ba to ka shirya yaƙi ne tsakaninka da Allah da manzo. Kaga wannan ya nuna mana girman zunubin riba. Babu wani zunubin da Allah ya ce duk wanda yake yi yana fito na fito da Allah, mubaraza da Allah akan yaƙi, babu shi sai riba. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye namu. Allah ya ce bi harbin min Allah wa rasuli. Wa in tubtum, to idan kuka tuba daga riba din fa, falakum ru'usu amwalikum, za a ba ku uwar dukiyarku, ma'ana ta khuzunaha duna ziyada, banda ƙari. Ka ba da miliyan 5 akan za a zo maka da miliyan 5 da 5,000 a ƙarshen wata 2. To yanzu abin da ake so ka tuba, ka bar masa 500,000 ɗin, ka karɓi miliyan ɗinka biyar, ka bar mishi sauran. In kuma ka inganta tubanka ma, ka ce dama ai rashi ne yasa ya zo ya karɓi bashin. Bayan ka karɓi miliyan 5 ɗin ma, ka ce to gashi, maimakon maka ban 500,000, gashi na baka wannan 500,000 saboda Allah, kai ma ka je ka samu naka. Ya zai ji?
Zai ji daɗi. Allah kuma zai yi farin ciki da abin da ka bayar, ya sa maka albarka a cikin abin da ka wanzar, saboda ka nuna tsoronsa da ƙaunar bayinsa. Saboda haka in kuka tuba, falakum ru'usu amwalikum la tadlimuna wala tudlamun. Ba za a zalunce ku ba, ma'ana ba za ku zalunci waɗanda kuke bin bashin ba, don cewa gashi lokaci yayi, saboda haka yanzu ni zan tuba, ina niyyar tuba, kai sauri ka kawo, wato zai ci riba din kafin ya tuba, bai yi ba. Wala tudlamuna, babu ana zaluntan ku. Shi kuma zai ce a tunda ka tuba yanzu miliyan 5 din ma ka bari mana, tunda ka tuba ai wannan din ma ka samu ne ta hanyar ba ruwan ka ta ina ya samu, kai dai ka ba da abin da ka karɓa. Kuma yana daga cikin wani nau'i na riba, wato saukar da wato bashi, gaggauta karɓan bashi. Misali mutum ne wato yana bin ka bashin naira 100,000, sai ya zo yana neman 100,000nsa, sai baka kawo ba, sai ya ce a'a yanzu 100,000 ba, to na rage zuwa ɗari abin na 50,000, kawo 50 ɗin, wannan ma haramun ne. Kaga a nan ba wanda ya ba da kuɗin shine ma ya sake sauka, shi ma haramun ne, ba a yadda ba. Sai dai kawai idan kana da buƙata ka karɓi rabin, sannan rabin kuma in lokacin da ya samu ka zo ka karɓa. A addinin musulunci wato ba da bashi ko me abin da ya shafi mu'amala na qard, wato abu ne wanda za a yi shi abu babin wato musa'ada, babin at-ta'awun. Shi yasa addinin musulunci ya kore babin riba. Za mu ji a gaba ayan bashi. Tun da yanzu an hana mu'amalar riba, sai aka buɗe mana ƙofar abin da ya halitta. Shine Allah madaukake ce la tadlimuna wa la tudlamuna, ba za a zalunce ku ba kamar yadda kuma ba a yadda ku zalunci wani ba. Na'am.
وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allahu jallat qudratuhu ya ce wa in kana du usra, kuma idan aka samu wannan da ake bin sa bashi ya zama abocin kunci fa. Wa in kana ay wa in wujida, kana ce tamma wanda baya buƙatar sabar. Du usra, ma abocin kunci, yana cikin damuwa, lokacin biyan bashin kuma yayi, shi kuma bai da kuɗi, kar ka kai shi EFCC. Musamman kuma yanzu EFCC suna da sabuwar doka, ban sani ba ko kun sani. Idan ka kai mutum ƙara, in har an sajjala cewa an karɓi wannan case ɗin, to ko da ka ce za mu je gida mu yi sulhu, ba za su yadda ba. Eh, za ka yafe masa wannan, ka yafe masa, amma shi tun da ya yi laifin shiga hakkinka, ya yi laifin karya dokar ƙasa, to shi fa sai an hukunta shi. Ko ka ce ka tausaya masa ka bar mishi sadaka, eh, Allah ya karɓi sadakanka, kai ka tafi, amma shi da ya karya dokar nan sai an hukunta shi. To kaga akwai magana. Sai dai in za ka kai ne a ja kunnen shi, kar a yi documenting case ɗin. A ja don ka san mutum in bai ji tsoron Allah ba, ai ya ji tsoron wannan jan jacket ɗin nan. Da ungulu ko meye wannan tsuntsun nasu. To idan mutum yayi yayi bai yi ba, wani din ba zai ji Allah da annabi ba, amma ya san hukuma. To in ka je ma za ka yi musu magana, to gashi amma fa ba ina so ne a abin nan ba, a dai nuna ni hakkina nake so ya fita. To sai a yi yadda hakkinka zai fita, shi kuma ya koma gida. Amma in ka je gadan-gadan ka kai, to gaskiya in ya shiga hannu sai baba ta gani. Allah ya kiyaye. A addinin musulunci in mutum yana cikin kunci ka saurara masa, Allah zai saurara maka. Wa in kana da usra, idan aka samu wanda ake bin sa bashin nan yana cikin kunci, Allah ce fa nadiratun ila maisara, ai ku saurara masa, nadir ai intaziruhu, ku saurara masa ila maisara, ila an yuyassira Allah la, har Allah ya sauƙaƙa masa, ya samu dama sai ya biya ka. Inda ka ce 50,000 50 a wata zai bayar, to shi ma din yana cefane a ciki, Jarin ba ƙarfi, to ka rage masa zuwa ko 20,000 20,000 a wata. Wannan ma in ba zai iya ba, ka ɗan saurara masa, ka ce to na ɗaga maka kafa wata 6 kar ka kawo komai, bayan wata 6 ka fara biya. Shi ma in yana da gaskiya zai dage, ko kuwa? Saboda haka Allah ce in mutum yana cikin kunci to fa nadiratun ila maisara, a saurara masa zuwa lokacin da zai samu wato saukin da zai biya. Hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam wanda ke nuna cewa wato akwai wani mutumin da yana bin wani bashi, mutumin baya da hali, shi mai bashin kuma yana ce yana so sai an biya shi. Annabi da ya leko sai ya nuna wa mai bashin a hannu, ya ce ka sauke rabin, ka yafe masa rabin bashin. Sai ya ce na aikata. Sai kuma annabi ya ce da wanda ake bin bashin tashi ka biya, shi ma sai tashi ya biya. Kaga an gama sulhu. Shi wanda an yi mara sauƙi zai ji daɗi, shi wanda an biya shi rabin shi ma zai ji daɗi. Annabi kuma yana da lada kuma ya karantar da mu. To me yasa ba za mu yi aiki da karantarwarsa ba sallallahu alaihi wasallam? Har yanzu Allah ya ce wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Da ma a ce za ku yi sadakan wannan ma wanda kuke bi bashi din da yafi alkhairi da kun sani. Kana bin sa bashi, yana ganin ka a tsorace, wani ma zai nemi ya buya, wani zai kwanta ya ce da Allah in ya zo ku ce ba na, saboda fitina. Kawai kana zuwa sai ka kalle shi, kana kallon sa, shi ma yana tsorace, nawa nake bin ka? Kaza ne. To na yafe maka. Ya zai yi? Wani sai ya faɗi yana kuka saboda murna. Shi ya ɗauka za ka je ka kama shi ne ko za ka kai ƙarar shi ne, sai ka ce ka yafe masa. Me kake tsammani Allah zai maka a lokacin da ka yafe wa bawansa da yake cikin kunci? Allah ya ce wa an tasaddaqu khairun lakum, ku sadakar da wannan kuɗin. Shi da baya da shi bai rayu ba, kai da kana da wani abu don ka yafe wannan abu, me zai same ka? Ba abin da zai same ka, ba abin da zai ragu daga gare ka. Mai yiwu a dalilin yafiyan da za ka yi Allah ya tunkuɗe wani bala'i da zai tunkare ka, wata musiba da za ta same ka, za a ce ai kilininka duk sun yi feluwa, ya za ka yi? Musiba iri-iri Allah ya halitta a duniya suna yawo. To mu kawar da musibun nan da sadaka. Sadaka maganin musiba. As-sadaqa, ha? Sadakan da ka sanin nan, yadfa'u Allahu biha al-balaya. Allah yakan tunkuɗe bala'o'i da fitinu a dalilinta. Ke yasa magabata idan an samu fari a ƙasa suna sadaka. A yi sadakan abinci, a yi sadakan gumba, a dafa kunu, a yi sadaka. Sai kaga Allah ya kawo alkhairi, ya kawo damina mai albarka. Haka mutum lokacin da yana cikin wata damuwa, inda ya dage da sadaka, ka karanta athar na salaf akan yadda suka yi amfani da sadaka wajen Allah ya yaye musu bala'o'i da fitinu da suke ciki. Saboda haka Allah ya ce wa tasaddaqu khairun lakum, shi yafi alkhairi, amma fa ga kowa ba, in kuntum ta'lamuna, da a ce kun sani. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku ji tsoron wani yini da za ku koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ita ce ranar tashin kiyama, huwa yawmul qiyama, yawman wani yini, saboda girman lamarin, saboda akwai tsoratarwa a ranar za a koma ga Allah. Addara kai dan adam ne, dan sanda ma dan adam ne, alkali ma dan adam ne, in gidan yari ma ɗan adam ne ko? Amma ran da aka ce za a kai ka kotu don wani laifinka ko don wani bashin da ake binka, ya za ka kwana? Ya za ka tashi da safe? In ka zo in baka kawo kuɗin ba sai prison. Hankalinka a tashe, mai tauhidi kuma yana ta azkar ɗinsa, ko yana ce Allah kai ne fa, Allah kai ne Allah. Wanda kuma baya da tauhidi shi kuma ka sha wannan, in ka je ko ka ido huɗu da alkalin nan zai gigice, a ba shi yaji ya tura da idansa. Eh? Wani ne aka kai shi gaban alkali, alkalin to Allah ya shi idonsa ɗaya ne. To alkalin ya kalle shi, sai alkali ya ce ya ɗaure shi, ya ce ai tun da mun yi ido uku na san ba zai yi kyau ba. Wai tun da suka yi ido uku da alkalin Kaga ya gamar magana, ya sa abin ba zai yi kyau ba. To kar ka ce za ka yi wani abu don ka kuɓuta. To wannan a tsakaninmu ne mu ɗan adam, in an ce za ka je kotu hankalinka zai tashi, in za ka tsaya gaban polis hankalinka zai tashi. Me kake tsammani yawman turja'una fihi ila Allah, ranar da za ku koma ga Allah gaba ɗayan ku, dukkanku, min awwalikum ila akhirikum, min abikum adama ila akhiri makhluqin ala wajhi al-ard, tun daga babanmu Adam zuwa ƙarshen halitta, min insikum wa jinnikum, dabba ne, mutum ne, aljani ne, duk mun tsaya a farfajiya guda, fi sa'idin wahid. Washamsu tadunu ala ru'usil khala'iq, rana za ta zo kusa da kan halittu, dabbobin daji suna tare, sannan mutum a tuna masa laifukansa, duk abin da ka aikata suna nan, mala'ika yana riƙe da su yana tsaye. Za a ce ina takardansa, a buɗe maka ka karanta, iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Komawa ga Allah biyu ne. Na farko lokacin da zaka bar duniya ka je lahira, wannan lokaci ne na ban tsoro. Kana cikin iyalanka ana baba baba, yaya yaya, malam malam, ko Alhaji Alhaji, sai ga kanan mala'iku za su fara aiki, a kawo oxygen a sa. Jiya ana harka da shi, yau yana ganin asibiti, in ya kalle ku sai dai hawaye su zuba a bakin idonsa, ba zai iya yin magana ba, numfashin mai gagara, a sa oxygen. An zo ana kai kawo, a sayo wannan, a sayo wannan, duk abin da za a yi ana kai shi lahira ne, ba duniya za a kawo shi ba, don lokacin ya kusa. Mala'ika zai sauka zare rai. Idan mumini ne barkansa, in fajiri ne kaitonsa. Mala'ika zai zo ya fara zare rai. Ya kai wannan rai wanda ka bi Allah, ka fita zuwa yardan Allah da rahamarsa. Sai wannan rai ya fita kamar yadda zaka zubar da ruwa a cikin buta, su rai zai fita. Mala'iku su kama wannan ran su sa a cikin wato mandil mai kamshi, su hau da shi sama yana kamshi. Amma an fajiri ne fa, a wannan lokacin shi kansa din ya ga abun babu kyawu, ya ga mala'iku baƙaƙe kiran babu kyawun gani, in ya juya dama su zai gani, in ya juya hagu su zai gani, hankalinsa a tashe. Sannan mala'ika zai ce ya ke wannan ƙazaman rai, ki fita zuwa fushin Allah da azabarsa. Wannan ran zai nemi ya ɓuya a jikin mai shi, dole za a zare shi kamar yadda wato za a zare karangiya a cikin gashi wanda yake jikakke, haka za a zare wannan ran. Jikin duk zai ji ciwo dalilin zare wannan ran. Kuna gani sai kaga kai ya faɗi, kuna gani sai ido ya kafe, Alaji Alaji shiru, sai ku fara kuka, wayyo Alaji ya mutu, ya mutu, ina ya je? Lahira. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ina dololi, ina motoci, ina kayayyaki masu tsada, ina gidaje na London, na Abuja, ina sterling pound, euro, dollars da aka binne, ina gwalagwalai da aka ɓoye, ina wannan, ina wancan, duk suna nan a inda suke, ba abin da zai raka ka kabarinka. Wasu ma san ka mutu ba su, labulenka ba zai motsi ba don ka mutu, ragunanka ba za su yi motsi ba don ka mutu. Duk wanda ya zama musu abinci shine nasu. Dawakanka za a hau a tafi, rigunanka a ɗauka a sa, ba wani abinka da zai musu. Matarka da kake cewa taka, ita ma sai ta je ta yi aurenta. Shikenan an gama. Da me ka tafi? Da sallan nan da ka raina ne, da ita zaka shiga kabarin. Da Qur'anin nan da ake kiran ka ka zo ka karanta kana gudu, to da shi zaka shiga kabarin in ka karanta. Ba za ka shiga da kaya ba. Ka taba ganin wani Alhaji da an binne shi a kabari biyu? Ka taba ganin wani Alhaji da an binne shi da gwalagwalai da diamond da yadiddika masu tsada na Swiss ko Germany ko Buwa? Farin likafanin nan ne yadda aka naɗe masinja haka aka naɗe Alhaji. In ma kun sa darduma da meye akan gawan kun rufe, wannan kun rufe ne a waje, amma in kun je za ku sa shi kabari, kuɗin ma za ku cire wannan ɗin kuma yadda shi gida.
Da wancan naɗin ne za ku sa shi kabari. Babu agogo, ba waya, ba firiji, ba AC, ba kowa, ba komai, daga kai sai aikinka. To me kai wanda za ka shiga kabari da shi yanzu? Shi yasa ban ma son mutuwa, saboda aikinmu baya da kyawu. Da kai gaskiya ka fi son rashin gaskiya, da kai adalci ka fi son kai zalunci, ka so wa mutane alkhairi, a'a sharri kake son su da shi. Mutum ba abin da ya haɗa kai da shi, amma kana tona masa rami, in ya faɗi sai ka yi dariya. Me ka samu a dariyar nan? To wannan rana tana gabanmu, muna ji wane ya tafi, wane ya tafi, jiya ya tafi, yau ya tafi, ɗazu ma wani ya tafi, yanzu ma wani yana kan tafiya, an jima ma wasu za su tafi. Hakan nan za mu zo mu kare kaf. To wannan komawa na farko. Komawa na biyu shine ran da mutum zai ga sakamakon abin da ya aikata. Yawman turja'una fihi ila Allah, ranar da za ku koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, kowa zai ga abin da ya aikata na alkhairi mutum zai gani, na sharri ma mutum zai gani. Me ka aikata da kake neman ladansa? Jumhurin malamai sun tafi akan cewa wannan kiyama ake nufi da wannan yawman turja'una fihi ila Allah. Kabari za ta tsage, duk za mu fita yadda aka halice mu, kama bada'na awwala khalqin nu'idu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin. Haka za mu tsaya. Yawma idin yasduru an-nasu ashtatan li yuraw a'malahum. Mutane za su fita a kaburburan su, wannan yana can, wannan yana can, wannan yana can. Me yasa? Don su ga sakamakon abin da suka aikata. Yanzu sai mu tambaye ka, idan da sallan ka ɗin nan kake yi a rayuwarka, don Allah in kai ne zaka bai wa kanka maki, maki nawa zaka bayar? Ai hasibu kam anfusakum qabla an tuhasabu, haka Umar ya ce. In kai ne zaka bai wa kanka maki tsakanin kiyaye harshenka da sakin harshenka, maki nawa zaka bai wa kanka? Alaƙarka da iyayenka, ka yi musu da'a ko baka yi musu ba, a suna raye ko a sun mutu, maki nawa zaka bai wa kanka? Matanka na aure, hakkinsu da Allah ya ɗora maka, maki nawa zaka bai wa kanka? ‘Ya'yanka da aka baka so amana, makotanka da kuke zaman tare, wani maki zaka? Don hisabin a tsakanin nan ne duka. Sannan zuciyarka tana umurtanka ka saba wa Allah, maki nawa zaka bai wa kanka wajen ƙin abin da zuciyarka take so ta bi? Innan nafsa la'ammaratun bisu. Ko Allah madaukake ce wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. To kai kana daga cikin taqa, wanda mutumin da ya ji tsoron Allah ya fifita abin da Allah yake so ne, ko kuma kana cikin wanda ya fifita abin da zuciya take so, ya tafi ya bata. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ranar da za a koma ga Allah rana ce mai girma, shi yasa Allah ya ji tsoron wannan rana. Dubi alaka tsakanin uwa da uba, tsakanin ɗa da iyayensa, tsakanin wato mata da mijinta, ko ƴan uwa da ƴan uwa. Wannan alaka hamima. Amma Allah madaukake ce wala yasalu hamimun hamima, masoyi ba zai tambayi masoyinsa ba. Yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idin sha'anun yughni. Kowa aikin gaban sa ya ishe shi. Kada wannan duniya ta ruɗe mu ƴan uwa. Kankanuwa ce, daɗin ta haɗe da ba daɗi, lafiyan ta haɗe da rashin lafiya, wadatan ta haɗe da talauci, rayuwar ta haɗe da mutuwa. Me daɗi a duniya wanda yanzu kana cewa ka fara jin daɗi sai ka ji wani naka ya mutu, wani masoyinka ka rasa shi, kai kanka ɗin a ce baka da lafiya, karka ci kaza, karka ci nama, karka ci tsire, karka sha fura, kaga duk an hana ka. Me zan ci? A'a, kawai ka ci ganye. Sai ka ce dabba, wai ganye ganye za ka ci, vegetables za ka ci, fruits ɗin ma an iyakance ba duka ba. Zaƙin zuman nan sai a ce karka sha.
Nama, kana da gout, kana da uric acid, kana da waye, ko? Sai me zan yi? Wai ka dinga exercise, kai ta tafiya, don a nan lafiyar take. Sai ga mutum shekarunsa sun je 60, 70, bayan sallah asubahi gajiya gajiya gajiya, yana tafiya, yana neman lafiya. Tunda ka bai wa 70 baya, ko ka yi tafiya za ka tafi, ko ba ka yi tafiyan ba kuma za ka tafi. Kawai babban abu mu yi guzuri na gamuwa da Allah. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Sannan za a cika wa kowane rai abin da ya aikata. A ai sa ne aka yi nai, a so suka ce in yi, ai waye, ba ruwan Allah. Wala taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al jazaa al awfa. Wani rai mai zunubi ba zai ɗauki zunubin wani ba. Kowa sai ya ga sakamakon aikinsa. Sakayyar ka za a je a gabanka, cikakkiyar sakayya. Saboda haka a ce maka kai mahaukaci ne, a ce maka ka cika tsanani, a ce ka cika sakaci, a kai baka waye ba, ko me a faɗa, kai dai ka dubi abin da kake yi, Allah kai zai yi wa hisabi, ba wani ba akan aikinka. To idan kana da wannan tunanin, insha Allah za ka rage abubuwa da yawa. Abinda ba a sa ka ba, ba za ka sa kanka ba. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى، إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوا صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق عظيم.
Wannan aya ita ce ayatul dayn, ayar da take magana akan bashi. Mu ga cewa addinin musulunci ya ba da muhimmanci ga ƙadiyyar bashi, saboda a cikin mutane ba a zama iri ɗaya, wasu suna da shi, wasu ba su da shi. Wanda ba su da shi za su buƙaci abin da ke hannun waɗanda suke da shi don cimma wasu buƙatunsu. To shine sai Allah ya tsara mana ya ya kamata mu'amalanci juna a babin bashi, tunda an hana mu bashi da ruwa ko to yanzu bashi haka muke so. A bashi haka ɗin ma akwai bashi na rance haka, akwai wanda kuma ake cewa alqardul hasan. Alqardul hasan shine bashi mai kyawu, bashin da babu riba ciki. Mutum zai zo ya karɓi kuɗi ko a wani association ne, ko a wata jam'iyya, ko wata munazzama, ko kuma a cikin banki ne. Wasu organizations na ga suna yi alqardul hasan, wato suna da asusu, suna da kuɗi. Duk wanda yake da matsala a cikin 'yan ƙungiyar zai zo ya rubuta bashi a bashi, zuwa wata 3 ne, zuwa wata 6 ne, ba tare da ya ƙara ko kobo ba, haka za a wato karɓi abin da ya kawo. Kaga wannan alqardul hasan. Akwai kuma tijara, kasuwanci. A cikin kasuwancin akwai murabaha, akwai kuma mudaraba, wanda mutum zai zo ya ga wani kaya yana so ya saya ya sayar, amma ba ya da kuɗi. Sai ga mai kuɗi, zai zo yi magana da mai kuɗin, ga kaya na samu za a saya a sayar. Wannan kaya in muka saya za mu sayar da shi kaza, za mu ci riba kaza, riban sai mu raba. Kaga wannan yana da kyawu. Kai baka da kuɗi amma ka san kasuwanci, ka zo ka karɓa, ka je ka yi kasuwanci, an zo an ci riba da kai. Ka gani? Akwai kuma wanda ake cewa ijara, wanda za a samu wani wuri da za kana so ka yi haya, baka da hali, sai ka zo ka yi magana wani ya yi hayan wajen, kai ka dinga biyansa da kaɗan kaɗan. Shi ya riga ya biya, kai kana biyansa da kaɗan kaɗan har ya zama wato ka je ka sauke abin da ke kai. Daga nan kuma a duba meye matsayin abin wajen mallakarwa, waye za a yi da sauransu. Hanyoyi da yawa addinin musulunci ya bi wajen nuna mana wato kyakkyawar mu'amala ta wato mu'amalar bashi rance. Amma abin da addini ke tsawatarwa shine idan mutum zai karɓi bashi, to wannan bashin da zai karɓa fa ya zama ta fuskar larura ce, ta fuskar buƙata ce. Don da yawa mu a ɗabi'ar mu, mutum zai karɓi bashi saboda kamaliyat, abin da yake ba daruriya ba, ba haja masa ba. Mutum ne yana da riguna 20, 30, 40, amma sai kaga ya ci bashin yadi, ya je ya ɗinka ya sa, ana bin sa bashi kuɗin yadin, alhali yana da kaya da yawa a gida. Me amfanin wannan bashin da ka ci? Ba da amfani, ba shi da amfani. Ko kuma mutum yana zaune a gidansa, gashi nan ɗan ƙarami, asirinsa a rufe, sai ce gidan nasa yana so ya zamanto an canza, an yi kaza, ko an yi dekin, an yi upstairs, an yi menene, sai je ya ciwo bashi wai don gyaran gida. Ko baka gyara ba, gidan zai ɗauke ka. Saboda haka a ko da yaushe mutum in zai ci bashi, ya zamanto cin bashin nan ya zama dole. Kana da mara lafiya ne ba magani, baka da abinci a gida ne, wani abu ne motar ka ta lalace, kuma gashi in babu motar abin da zaka kashe yafi mana gyara. Wasu abubuwa da wanda lalle ne sai an yi shine za ka yi. Amma ba ka da ragon layya, wai ka sayi rago da bashi ka yanka, kai ka yanka rago ka cinye nama, mai bashi kuma yana kallon ka, bai yi daɗi ba. Ko suna za ka yi, wanda dai nafsul mai abin nan ba, kullu maulud murtahan bi aqiqati hatta yuqqa anhu fil yawm sabi, hadisi ya faɗa, kowa sai an yanka masa. Amma wannan ma in kana da shi, in babu ba sai ka ci bashi ba. In kana da wasu abokane a cikin majalisa, waye kuna hira, kai kai wallahi gobe ne zan yi suna, amma kuma fa abin yankan nan ma gashi nan, dan wani Allah ya sa ya tura ma shikenan. In babu ka je kai haka, ai ba kanka aka fara ba. Amma mutum wai ba ragon sunan ba ma, wai zai yi walima, ya ci bashin 500,000, ya ci bashin miliyan 1.
Ya yi fata-fata, masoya da makiya kowa, a wane ya yi suna. To amma yana da bashin miliyan 1. To kaga nan gaba kuma za ka yi suna sai ka shirya, kai baka biya bashin miliyan 1n nan ba, kuma ga matarka ta yi ciki. Ka ji na wannan bebin nan ko? Ha? Bebe ne ya matarsa ta haihu, da kyar ya yi suna. Da fari da ya aure na can mutane, ku yi aure, ku yi aure. To da aka yi haihuwa suna wahala nan can da kyar aka yi suna. Da daddare iyali ta yi kwalliya ta zo, da sai masa magana sai ce za ki yi suna? Sai kin yadda za ki yi suna. To kaga shi ya yi hankali ai, tunda ya sha wahala. To amma kai ka ci bashi ka yi suna baka biya ba, ga wani bashin kuma. Saboda haka ‘yan uwa, kadiyar bashi ba karamar aba ce. Ka duba dai aya a cikin suratul Baqara, mafi tsawon sura, ayar ita ce mafi tsawon aya, duk akan bashi take magana. Babu ku yi sallah, babu ku yi zakka, babu ku yi azumi, ku yi haji, akan bashi kaɗai take magana. Wannan bai nuna mana muhimmancin ta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon musulunci, idan mutum ya zo aka kawo gawan shi akwai bashi akan shi, annabi ba zai sallace shi ba, zai ce sallu ala sahibikum. Sai daga baya ne da Allah ya kawo wadata, annabi ya ji in akwai bashi zai biya bashi kafin ya sallace shi. Kuma in mutum zai ci bashi, na farko ya zama yana da niyya kyakkyawa. Kana da niyya azama, lalle wannan bashin zaka karɓa da niyyar zaka biya. Idan ka karɓa da niyyar zaka biya, taimakon Allah na tare da kai. Man akhadha amwala nas yuridu ada'aha adda Allahu anhu. Haka annabi alaihi salatu wassalam ya ce, wanda duk ya karɓi dukiyar mutane yana son ya mayar, to Allah zai taimaka masa ya mayar. Sannan kuma bashi ya zama gurgudun buƙata, kuma ya zamanto zaka iya biya. Kai jarinka duk 250,000 ne, ka je ka ci bashin miliyan 5, ka yi wasu abubuwa akan za ka biya daga wannan kuɗin yaushe? Haka ba zai yiwu ba. Saboda haka mutum ya zama yana da kyakkyawar niyya, yana da ƙarfin da zai biya bashin, kuma yadda ya ji daɗin karɓan bashin nan fa ranar biyan bashi na nan tafi. To Allah madaukake ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza tadayantum bidaini, idan za ku yi bashi, ma ku yi mu'amalan bashi, tadayantum ma'ana kuna karɓan bashi, kuna ba da bashi, bidainin da bashi, kuɗin da za ku bayar ko za ku karɓa, ila ajalin musamma. Wannan ƙarfafa magana ne, kamar Allah ya ce wala ta'irin yatiru bi janahihi, kaga tabbatarwa ne. Saboda haka idza tadayantum, idan za ku karɓi bashi tsakaninku ko za ku ba da bashi tsakaninku, ila ajalin musamma, zuwa wani lokaci abin ambato, faktubuhu, ku rubuta shi. To na farko kenan, idan za a ba da bashi yaushe za ka kawo? Ba laifi ba ne. Yaushe za ka kawo? A gobe zan kawo, a sati, a wata, shikenan. Faktubuhu, ku rubuta. Rubutun bashi yana da amfani, yana da amfani na musu. In ɗaya ya zai ce na biya, in bai biya ba yana nan a rubuce, ko ma bai karɓi bashin ba ya karɓa, yana nan a rubuce. Shi yasa in wani ya karɓi bashi, kan rubutun ya zama a ɓangare ɗaya, dukkan ku ya zama kun sani, kai da ka bayar da shi da ya karɓa. Sannan umarnin Allah na in za ku ba da bashi ko in za ku karɓi bashi ku rubuta ɗin nan, shin wajibci ne ko mustahabbanci ne? Da yawa malaman tafsiri sun tafi akan cewa wato wajibi ne, amma jumhuri na fuqaha kuma sun tafi akan mustahabi ne. To amma za a iya fito da wannan maganganun nasu duka suna da wajihi. Akwai wani bashin da saboda girmansa sai an rubuta, akwai wani bashin da bai kai a rubuta ba. Za ka karɓi, kuna kasuwanci tsakaninka da wannan, wannan zai karɓi bashi a gun wannan, ko ya bayar ko bai bayar ba, shi wannan zai iya yafewa, shi ma wannan zai karɓa daga wajen shi wata rana, shi ma wannan zai karɓa daga wajen shi wata rana. Wannan abu ne adi. Amma bashin da ya kai ma'anan bashi irin kuɗi mai yawa, to To a rubuta, faktubuhu, ku rubuta. To waye zai rubuta? Ni da na karɓi bashin ne ko kai da zaka ba da bashin ne? Allah bai ce sai mun iya rubutu ko sai ba mu iya ba, sai ce falyaktub bainakum katibun bil adl, wani marubuci ya rubuta wannan bashin da adalci. Ko ni na iya rubutu, kai da zaka bani ka iya rubutu, to mu dakatar da rubutunmu, mu kawo wani adali ya rubuta. Don ni ne kar in yi son kai in rage abin da ka bani, mai yiwa kai baka iya rubutu ba, ko kuma kai ka iya rubutu ni ban iya ba, in kai ne zaka rubuta ka ƙara wani abu, alhali ba haka ba. Kamar yadda yanzu a mu'amala na canji kaga ana cutar mutane masu POS ko, idan ka ce kana son kuɗi kaza ko kana so ka yi transfer, eh zan yi transfer, cash za ku bani kaza, sai mutum ya faɗa. In aka buga kuɗin ka ba da ATM naka aka sa, kaga za ka bayar ya sa pin nashi ko? To yanzu wasu sun waye, in sun karɓi za su canza pin, za su sa pin ɗin, sai su canza kuɗin da amount ɗin da ka sa ɗin, sai su rage, sai su sa pin ɗin. Shikenan pin ya ansa, kai kana ga receipt transfer ya shiga, shi ka cire, ba ka sake lura da amount ɗin ba, ashe ya rage, kuma ya cire kuɗi ya baka ka tafi. Daga baya an kaga ashe kuɗin ka ya ragu. To kaga irin wannan yana faruwa. Saboda haka Allah ya ce falyaktu bainakum katibun bil adl, mai rubutu da adalci ya zo ya rubuta. Shi mai rubutun kuma wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allah, kar marubucin kuma ya ce ani ba zan rubuta ba ko sai kun biya ni, Allah ne ya umurce shi. Wala ya'ba katib, marubuci kare yake an yaktuba kamar yadda Allah ya sanar da shi, nan ma an tunatar da shi ni'imar Allah. Da baka iya rubutun ba, wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah ya sanar da kai rubutu, ka gode wa Allah, sai ka zo ka rubuta. Ka zama neutral, baka goyi bayan wannan ba, baka karkacewa wannan ba. Falyaktub, Allah ya ce rubuta. To waye zai faɗi bashin da ake bi? Ni da na karɓi bashin ne ko kai da ka bani bashin ne? Sai Allah ya ce wal yumli lilladhi alayhi alhaq, wanda zai imla'in nan, wanda zai faɗa a rubuta shine wanda ake bin sa bashi. Kaga in ana bin ka bashi, ga wanda ya baka bashin, ai ba za ka rage ba. In ka rage zai ce ai ba haka na baka ba. Amma shi wanda ya baka bashin, in shine zai yi imla'in, zai iya ya ƙara yana duba idonka. In ka ce ba haka ba ne, zai ce na fasa. Zai yi ka duba usulubin Qur'ani, ya ce wa yumli alladhi alayhi alhaq, kai da kake ake bin ka bashi, kai ne zaka faɗa, shi wanda yake bin ka kuma yana nan. Ni Malam Tanko na karɓi naira 500,000 a wajen Malam Maude, Maudin kuma yana kallon ka kana kallon shi, akan zan kawo bayan sallar hajji da kwana 10. Shikenan sai a rubuta, a sa hannu na kai da ka karɓa, shi ma da ya bayar da sunansa da sa hannunsa, katibin ya sa hannu. Shikenan sai a yi kofi, kai kana da shi, shi ma yana da shi. Waliyun lillazi alayhi alhaqu wal yattaqillaha rabba wala yabkhas minhu shay'a, kar ya tauye wani abu a cikin bashi. In dubbai ne da ɗaruruwa da ɗaiɗaiku da canji duk a faɗa. Naira 999 da naira 9 da sile 9 da kwabo 9, duk a rubuta tarorin nan a jera su. Wala yabkhas minhu shay'a. To Allah ya ce fa in kana alladhi alayhi alhaq, idan shi wannan da hakkin ke kansa, mai cin bashin kenan, safihan, ya zama wawawa, aw da'ifan, ko yana da rauni na wato furuci, rauni na ilmi, aw la yastati'u an yumil, ko kuma ba zai iya yi imla'in ba da kansa, ko saboda rashin lafiya ko saboda tsufa. To me za a yi? Falyumlil waliyuhu bil adl, a samu waliyinsa wanda zai tsaya masa sai shi ya faɗa, tunda waliyinsa ne shi ma ba zai yadda a cuci mutuminsa ba. To yayin da aka zo rubutu bashi sai Allah ya ce wastashidu shahidain min rijalikum, ku kawo shaidu, wannan shaidun kuma mutum biyu ne, min rijalikum, daga cikin mazajen ku ayyuhal muslimuna.
A nan malamai suka ce ba a karɓan shaida wanda ba musulmi ba a wannan babin, tunda Allah ya ce min rijalikum, a ku musulmai ake ne. Bawa zai zama ko ba zai zama ba, ala ikhtilafin baina ahli al-ilm. Wasu suka ce bawa ai shi musulmi ne, zai iya zama. Wasu suka ce a'a, bawa shi an mallake shi, saboda haka ba za a sa shi ba, saboda ana iya a juya shi, akwai tuhuma, shi ɗin makayan wani ne. To za a samu mazaje guda biyu masu hankali wanda ake tsammanin adalci tare da su. To yayin da muka zo rubutun bashin sai ba mu samu mazaje biyu ba, ya za a yi? Fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani. In ba a samu maza biyu ba, to a samu namiji ɗaya da mata biyu. Ba kowane namiji ba, ba kowane maza ko matan za a samu ba, a'a, mimman tardawna min ash-shuhada. Namiji ɗaya da mata biyu nan cikin waɗanda kun yarda da shaidar su, a mu'amalar da kuka yi da su a zahiri kun san amintattun mutane ne, adalai ne, su ne za ku sa zama shaida. Su kuma an za su ba da shaida ya zama don Allah. Ba a karɓan kuɗi wajen ba da shaida, kuskure ne. An yi cinikin gida, a ina kuɗin shaida? A'a, wannan wani kuɗinka ne daban. Amma shaida Allah ce wa aqimu shahadata lillah, zan ba da shaida saboda Allah ne. Fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada. Me yasa aka ce mata biyu su zauna a matsayin namiji guda? Sai Allah ya ce an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Idan ɗayan ta ɓata, ta manta wani abu ciki, to ɗayan za ta tunatar da ita ɗayar. Sannan ita ɗayan da ta tunatar da ɗayar kuma, ita ma in ta manta wani abu, sai ita wancan ɗin ta tunatar da ita. Shi yasa za ka ji siyakin ayan, an tadilla idan fatuzakkira ihdahuma al-ukhra. Da sai a ce an tadilla ihdahuma fatuzakkira al-ukhra, ba shi kenan ba. A mantuwa na iya zuwa ga kowace daga cikin su, don in sun haɗu shaidan ya zama kammalalle. Wala ya'ba shuhada'u idza ma du'u. Su shaidu kuma kada su ki zuwa ba da shaida yana ka kira su. Shaida don Allah ake yi, kada ka ce ba da lokaci. A'a, kana da lokaci, kuma yadda zaka ba da shaidan ya zama don Allah. Yayin da muka zo kuma za mu ba da shaida ko za mu rubuta, Allah ce wala tas'amu an taktubuhu, kada ku kotsa wajen rubutun nan. Saghiran, abun ƙarami ne, aw kabiran, ko babban abu ne, ila ajali, zuwa lokacin abin ambato. Dalikum, Allah ya ce yin haka ɗin nan fa aqsatu inda Allah, shi yafi daidaituwa, shi yafi adalci a wajen Allah. Wa aqwamu lishahada, kuma shi yafi miƙuwa ya zama daidai wajen ba da shaida. Yayin da za a ba da shaida a rubuta, za a ba da bashi a rubuta, wanda ake bin sa bashi shi zai faɗa a rubuta, sannan kuma a samu shaidu adalai guda biyu, in ba a samu maza biyu ba, namiji ɗaya da mata guda biyu. Wannan duka Allah ya ce don hakan shi yafi daidaituwa. Da yawa za ka ji ana musun bashi, amma in ka bincika ba a rubuta ba, in ka bincika babu shaidu. Saboda haka in za a bayar a rubuta akwai shaidu. Sannan in ka rubuta ma da shaidun, mutum zai iya gaya wa iyalinsa, wannan takarda akwai basussukan da nake bi ko basussukan da ake bi na, ko da mutuwa ta ɗauke ni, ku buɗe ku gani wa yake bi na bashi, wa nake bi bashi. Na gama abin mamaki na wani ɗan uwa da ya rasu, da aka zo ana zancen gadonsa, wallahi da aka samu wata takarda da aka buɗe, duk wata mu'amalarsa na nan a cikin a rubuce. Wane yana bi na kaza, ni ina bi kaza, akwai kuɗin wane kaza, ina kasuwanci da shi kaza kaza, kowanne yaki bi tafsir. Kaga ya huta kuma ya hutar. Amma ka ta haɗa nan da can, wanda ake bin ka da wanda kake bi duk ba a sani ba. Ran da aka ce ka mutu, in ba mai tsoron Allah ba, ba wanda zai kawo bashin ka. Ran da ka mutu, in ba kun rubuta ba, sai ka ga ka tafi da bashin mutane da yawa, don ba a sani ba balle a zo a biya. Wa aqwamu lishahada. Mu tsaya nan. Allah ya sa albarkacin abin da muka samu. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu da malumanmu. Bukatu mu na alkhairi Allah ya biya mana. Jiya mun yi magana cewa mun fara karɓan taimako sadaka na abin da ya shafi marayu da kuma gidan yari. Akwai wato nambobin waya wanda insha Allah ta nan za a samu. Akwai Malam Mustafa wanda yake shine ladani wannan masallaci, akwai numban shi Na Airtel 080 2086 008, wannan shine number sa. Akwai kuma na number Umara wanda yake 080 29 31 35 19, 29 31 35 19 na wannan Umar. Sannan kuma akwai account number na wannan center, shine wato 00000937311, 0000937311, Jaiz Bank, Jaiz Bank. Allah ya datar da mu. Wassalamu alaikum.